Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Janna take cewa, me zan fahimta? Ba sa so na kawai, Dad ne kuma shi ma ga shi za ta yi nasarar raba mu. Honestly, Dad is after money. Ba ya son ya bi zaɓina. Mom ta rabu da shi ya yi rayuwar talauci. No, kar ki ce Dad. Cewar Nahalin ta riƙe hannunta. Anty Nahalin, mu bar gidan nan yanzu, zuciyata tana mini zafi. Na tsane su, ba na son zama a gidansu. Ki yi haƙuri mu bari zuwa goben. Ta ce tare da kama hannunta suka zauna. Lallaɓa ta suka yi ta ci abinci, Ummu ta shirya mata kayanta wanda dama duk iskancin da take yi da ya ji ba za ta koma Zaria ba sai ta ji babu daɗi, tana tunanin yadda za ta saba da tashinta. Duk kiran da Mom take mata ta ƙi ɗagawa, sai dai su yi waya da Nahalin da Ummu. Ta tura musu maƙudai suka je shopping, wanda ko tsinke ba ta ɗauka ba, sai Ummu da in ta ɗauki abu take siya biyu, tunda dama komai iri ɗaya suke sanyawa. Washegari suka koma Zaria, wanda Janna tunda suka hau jirgin bata ce ƙala ba. Tana ganin kiran Dad da ya dame ta da text, har da hotonsa ya turo mata. Da ya isa amma bata kalla ba. Adil da Ummita suka rugo suka rungume su suna faɗin oyoyo Anty Nalin, Ummu da Janna. Wani irin zabura Hajiya Baba ta yi, domin duk da ta san cewa su Nahalin za su dawo, bata san da ita za a dawo ba. Sai Abi da Ammi kawai suka sani. Kamar sunan Janna na ji an ambata a gidan nan. Ta ce tana kallon su Adil da suka ruga da gudu suna rungume su. Su da suke fitowa daga cikin mota. Ke, uban me ya dawo da ke daga gidan? Ta ce mata cikin tsawa. Janna da ta fito daga mota fuska kamar an aiko mata da mala'ikan mutuwa. Kallon ta yi bata ce komai ba, da trolley ɗinta za ta nufi sashinta. Tsaya na ce, ina za ki? Ai ba dai sashina ba. Ta yi mata tambayar cikin ɓacin rai tana girgiza ta. Kin ga Hajiya Baba, ki matsa mini na shiga, babu ruwanki da ni. A kan me? Saboda ina jin tsoron ki ko? Ko gidan iyayenki ne da kika raina kowa ba kya ganin kowa da gashi? Bata ce mata komai ba, ta matsa ta gefenta za ta wuce. Kin san Allah, in kika ga kin shiga cikin ɗakin nan sai dai in babu ni a gurin nan. Daga zuwa gidanku kika ringa soka mini rashin mutunci kala-kala. Ke mai iyaye. Shi ne yanzu kun ɓata kin sassaɓo jiki kin dawo. Ga ni tsohuwar banza na karɓe ki ko? To ba za ki zauna a ɗakina ba, sai dai in ki nemi wani gurin. Ko ki zauna da su Bimbo. Ai dama idanu na zuba miki. Saboda iyayen naki har wasu iyaye ne da za a iya tutiya da su. Mutanen da ba su da buri sai kuɗi. Ki ji da kyau, auren da zan yi miki da Adamu wallahi gata na yi miki. Domin ba ki da kowa sai shi, don haka ki yi masa biyayya. Tsaki ta ta fara matsawa za ta shige. Au, kin ɗauka wasa nake miki? Bari ki gani. Ta ce tare da janyo ƙofar ta ta rufe. Ƙyale ta Janna. Kin ji? Zo mu koma sashenmu da zama. Eh, can ga su gada zomo ya ji kiɗan farauta. Ba dai ɗakina ba, fitsararriya kawai. Ta ce jin abin da Ummu ta ce. Tafiya suka yi ba tare da ta ce mata uffam ba, domin a mood ɗin da take ba za ta ji kalmomi masu daɗi ba in ta ce za ta kula ta. Suna shiga sashen Ammi ta rushe da kuka, wanda Ammi ita ta zauna ta ringa rarrashi har ta yi shiru ta ci abinci. Hutun kwana 2 suka yi na gajiyar da suka ɗebo, suka koma makaranta da ake karatu babu kama hannun yaro. Don exam suke shirin farawa, har ana ƙara fito musu da sabon timetable. Tunda suka dawo bata nufi sashen Hajiya ba, kamar yadda ita ma babu ruwanta da ita, domin da gaske fushin take da ita. Amma ko muryarta ta ji sai ta leƙa ta ganta. Bayan sun dawo da sati ɗaya suka fara exam, wanda hankalinsu ya koma kan jarrabawar. Gabaki ɗaya ba su da lokacin kansu. Zamansu ya yi daɗi sosai, duk wani rashin kunya da iskanci da suke musu ba ta yi, wanda kuma ba su nuna mata komai ba, suka ci gaba da zamansu lafiya. Nalin ce wani lokacin ba ta shiga sabgarta don kar ta ƙara raina ta. Ranar Laraba dukkaninsu suna zaune a falo suna hira bayan sun kulle kansu a ɗaki. Sun sha karatu na exam ɗin gobe.
Ajmal ne ya sallama ya shigo fuskarsa a sake ganin Ami zaune a tsakiyarsu ana hira da ita. Janna da ke zaune kusa da Ami kamar za ta shige jikinta ta ɗago daga kallon wayarta da take daddannawa ta kalle shi ta watsar. Shigowarsa ya sa suka daina hirar da suke yi suna gaishe shi, banda ita da ta yi kamar bata san wata halitta ya shigo ba. Kuma yana lura da ita. Zama ya gefen Ammi, "Kwana biyu shiru, har zan fara cigiyarka." Ta ce tana murmushin ganin shi. "I wallahi Ammi, I'm on the go, abubuwa sun cuɗe mini ne, ba ofis ba ba karatuttukan da nake da shi ba." Allah sarki, Ubangiji ya dafa ya yi albarka. Amin ya amsa cikin farin ciki yana kallon 'yan ƙannen nasa da suka rame saboda exam. "Ya exam, kun ga yadda kuka rame kuwa?" Ya ce daidai lokacin da idanunsa suka sauka a kan Janna, wanda sai da ya ɗan saki dariya. Ganin yadda ta rame sai idanu zuru-zuru. Domin abubuwa da dama suka ramar da ita, wanda rashin magana da Dad shi ya fi komai ƙara ramar da ita. Amma saboda kafiya ta ƙi amsa call ɗinsa duk lokacin da ya kira. Sai ya tsinci kansa da kallon ta yana mamakin irin ƙarfin hali na Hajiya da ta danganta ta da shi, wai a matsayin matar shi, saboda in ban da rashin mutunci me zai yi da ita kamar sanda, wanda ko ƙirjin shi ya ɗora mata sai ya karairaya ta. Shi ya ma manta da ita da maganar aurensu, soyayyarsa kawai yake sha da amaryarsa. Dan sai yanzun da ya ganta. Wani uban harara ta zabga mishi har da sakin siririn tsaki domin wani mugun haushinsa take ji. Ransa ne ya ɓaci, ya buɗe baki zai yi magana amma sai Ammi ta yi mishi nuni da kar ya kula ta da idanunta. Wanda ya sa kan dole ya yi shiru ba tare da ya ce komai ba. Amma zuciyarsa na tafarfasa. Jin duk 'yan ɗakin sun ji tsaki da hararar da ta yi masa sai ta miƙe ta shige ɗakinsu. Domin ta ji kunya da suka gani, musamman Ammi da take biye mata. Tana taɓararta yadda ta ga dama. Don har kwanciya a jikinta take yi. "Ammi, kina ganin abin da yarinyar nan ta yi mini, amma kika yi mini nuni da na ƙyale ta? To kashe ta za ka yi, Ajmal? Na ganta, amma dole haƙuri za ka yi domin kar ka manta. Shiga sabgarta da kake yi duk shi ya janyo aka maƙala maka aurenta. To ina gani sai ta yi ta zuba rashin kunya da fitsara. Yanzu ki gani kamar ni za ta harara ta yi mini tsaki. Wallahi in ta ƙara sai na tattaka ta. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ita kanta Hajiyar yanzu saboda fitsararta korarta fa ta yi. Amma saboda ni ba ni da gata za ta liƙa mini ita, ina zaman lafiya da matata. Ta kawo mini jaraba. Ita kanta ta san ba mu dace ba. Ba ka da abin yi banda wanda ya wuce addu'a da fatan Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi, domin tun da ta furta sai wani ikon Allah. Kin san Allah Ammi, ina ji ina gani ba zan yarda ta kawo mini jaraba da masifa gidana ba. In kuma ta tilasta aka ɗaura auren da kanta in ta gaji da zamanta, za ta zo ta kwashi tsiyarta saboda kallon banza ba ta ishe ni ba. A kan me tana matsayin matarka kana malami, haƙƙinta za ka ɗauka. Cewarta cikin ɓacin rai, ba ni na ce ina son auren ba, dole za a yi mini. Ya ba ta amsa tare da miƙewa domin hirar ta ginshe shi. Ka dai yi abu da hankali, ka rinƙa aunawa da mizanin hankalinka. Janna ‘yar uwarka ce, ko babu aure akwai zumunci tsakani. Ammi, zan wuce gida, dama na zo ki yi mini addu'a akwai tafiyar da zan yi. Kuma khairan insha Allah. Ya katse ta yana faɗin hakan domin ya gaji da hirar. Okay. Masha Allah, ina maka addu'a da neman buɗi da ɗaukaka a dukkan rayuwarka. Ko a kan wannan maganar ce? Ta ƙarashe maganar da tambaya. A'a, ita ma tana kan hanya, a ci gaba da mana addu'a. Kullum babu dare babu rana muna yi, fatan nasara. Amin ya amsa tare da ciro damin kuɗi ya ajiye kusa da ita. Bari na wuce, anjima zan turo Kamal ya kawo muku kifi. Saboda yau za a kwashe, ba ki ga girman da suka yi ba. Mushrat na ta mamaki don ba ta ɗauka za su yi wannan girman ba. Masha Allah, muna jira, duk wanda aka kawo mana ma ba mu gama amfani da su ba, suna firiji. Ai gaskiya hannunka na da kyan kiwo. Ji kajin da aka kwashe ma wancan satin. Sun yi girman mamaki, ai albarkar da kuka sa mana ne. Ya ce tare da fara tafiya. Ai ko za mu ci gaba, ka gaida Mushrat ka ce na gode da saƙo, Allah ya yi mata albarka. Kar ka manta ka shiga ka gaida Hajiya Baba. To ya ce tare da ficewa amma kuma bai shiga ba, wanda tana ganin motarsa. Da shigarsa tashinta har ya gama abin da yake yi ya fito ya fita har leƙensa ta yi. Yana ta hararar sashin ya fice. Ni kake ma wannan wulaƙanci saboda zan yi maka aure?
Za ku ci ƙaniyarku daga kai har ita. Ta ce tare da ɗaga waya ta kira wayar Abi wanda cikin rashin sa'a ba ta same shi ba. Fita ta yi ta ba wa Musa direba kuɗi ta ce ka je ka siyo mini goro da tabarmai masu kyau da tsada ko nawa ne kar ka damu. To Hajiya yanzun kuwa. Ya karɓi kuɗin yana mamakin me za ta yi da su. Bai jima ba ya dawo wanda ta karɓa ta adana su tana ta maganganu da habaici a sashinta. Wanda babu wanda ya ji ta don Ammi kwanciya ta yi. Da daddare Abi ya dawo Hajiya Baba ta yi kiran shi wanda duk ciwon kan da yake fama da shi dole ya zo. Ganin uban goro da tabarmi sai da gaban shi ya faɗi. A'a Hajiya Baba, waɗannan kayan fa? Na san na gaya miki iyayen manemin Nahalin sun roƙi a bar maganar aurenta zuwa yaron ya dawo daga London ƙaro karatu da gurin aikin shi. Gurin aikinsa suka tura shi. Ba na son iskanci Muhammadu. Nufinka Nalin ce kawai mace budurwa a gidan nan? Sauran su kuma ƙwailoli ka ɗauke su? A'a Hajiya, na ga dai ita ce da muka san da maganarta. Wani yana neman ta. Hararsa ta yi, ka manta da maganar auren Jannatu da Adamu? Ko ka ɗauka wasa nake yi? Ji ya gabansa ya ƙara faɗi, na dai ɗauka kin yarda sai ita Jannar ta yi nisa da karatunta. Shi kuma matarsa ta haihu ko ɗaya ne. Ya ce cikin rawar murya, matarsa ta haihu? Aka ce maka haihuwar za ta yi? Saboda inda haihuwar za ta yi da ko wata ɗaya ba za ta yi ba, za ta fara laulayi. Tunda yanzu amaren yanzun kamar da cikin suke shiga. Sai ka ga aure bai yi shekara ba an haihu. Matarsa juya ce, ba haihuwa za ta yi ba. Ya kasa magana sai kallonta yake yana mamakin ƙarfin halinta da maganar da take faɗi sai ka ce ta san gaibu. Wanda ganin hakan ya sa ta ci gaba da cewa, to ban amince ba. Ta zane shi ko ta kashe shi in ta so. Kansa ya dafe ya duƙa ƙasa da gwiwowinsa, Hajiya Baba ki wa girman Allah ki bar maganar nan zuwa wani lokaci. Ka fita idanuna Muhammadu. Ka daina dawo min da hannun agogo baya domin auren nan babu fashi. Ka ga kayan sa ranar nan? Ka san na gaya maka ni zan yi komai, ko ƙwandalar ku ba na son ku kashe. Dama kuɗin da nake tarawa ban san me zan yi da su ba. Gara na yi aikin lada na samu lada. Na sani ƙila ma shi ne zai sa na shiga aljanna. Na sani ma ko shi ne zai sa na shiga aljanna? Shiru yana kallon kayan don ya rasa me zai ce. Za ka yi magana ne Muhammadu ko ka maida ni taɓaɓɓiya? Ka gaya mini nawa ne sadakin sai na biya. Na yi tunanin sai an zauna da yaran da kuma iyayen Janna. Musamman mahaifinta don bai kamata mu yi abu gaba gaɗi ba. Saboda yana da haƙƙi, kin ga dole ya gaya mana wanda zai naɗa waliyyin Janna. Mu ne kuma mu nemi aurenta. To sannu tsarau da iya tsara zance. Amma tun da haka ka ce ina zuwa. Waya ta ɗauka ta danna lambobin Dad wanda yake zaune yana cin abinci. Hello Jabiru. Maganar auren Janna da Adamu ne, waliyyin da za ka naɗa nake tambaya. Saboda ina son a sa rana. Shiru ya yi, ya ma rasa me zai ce a ransa yana tunanin ta dai nace sai an yi auren nan. Ka yi shiru ko ba ka ji na ne? Abi ya zama waliyyinta, na ba shi wannan damar. Ya ce tare da kashe wayar yana mamakinta. Saboda iskanci ya kashe mini waya ina surukarsa. Ya manta lokacin da ya mini ƙarfa-ƙarfa aka ɗaura masa aure da Halimatu. Ashe babu daɗi ramuwar gayya. Ta ƙarashe maganar tana kallon Abi da ya rasa bakin magana. Ai ka ji abin da ya ce ko? Ko sai na ƙara maimaita maka? A'a na ji, ina son na kira abokina ya nema wa Ajmal auren. Shi kenan kira shi yanzun. Don ba zan tashi ba sai an saka rana, ga sadaki da komai. A yi mini kuɗin shi sai na biya. Duk da mara kunyar ba tsada za ta yi ba saboda fitsararta. Don duk wanda aka ba shi cutarsa ma aka yi. Adamun da yake ɗan gida ne shi ya sa saboda hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar. Shi dai bai ce komai ba ya ɗaga waya ya kira shi sannan ya kalle ta bayan ya kashe wayar. Hajiya Baba ya ce ga shi nan zuwa. Bari na je na sha magani na ci abinci kaina ke ciwo. Ka je ina? In ka ga ka jirga an sanya ranar nan ne, bari na ɗauko maka maganin ciwon kan da abincin duk ina da su. Yau abin da ka fi so na girka.
Na gane wayonka, salon ka tafi ko a zuge ka. Bai ce mata komai ba ya zauna har ta kawo masa abincin wanda ya kasa ci duk sonsa da abincin, sai dai ya sha maganin ya koma ya zauna yana tunanin lamarin. Bai ɗauki tsawon lokaci ba Alhaji Umar ya shigo ya same su zaune jugum-jugum babu mai magana. Sai Hajiya Baba da take kaɗa ƙafa fuskar nan babu ɗigon rahama. Domin kamar ta fuskanci Abi ya masa text kan ya zo ya ba ta haƙuri. Jiki a saɓule ya samu guri ya zauna yana kallon Abi da yake ƙyafta masa ido a kan ya gwada sa'ar shi. Ganin yadda jikinsa ya yi sanyi. Hajiya Baba kwafa tai tana kallon su ta gefen ido a ranta take faɗin munafukai. Ku gama ina kallon ku. Barka Hajiya Baba, mun same ku lafiya? Alhamdulillah, lafiya lau kamar yadda ka gani, sai abokin naka ne da yake ciwon kai. Ta ce a daƙile ba tare da ta kalli inda yake ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.